Mun taru a nan mun kaddamar da ayyuka na alkhairi ga jama'a da al'umma ta ƙaramar hukumar Rimi. Kamar yadda kuka sani, wannan aikin alkhairi muna yin shi shekara bayan shekara. Tsari wanda muka zo da shi kuma wanda muka haɓaka a wannan ma shekarai, tsarurruka da muka zo da shi a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Tsari na farko shine tsari da muke da shi wanda muke ba da tallafi na kayayyakin abinci, wato wanda ake ce ma raw food. Akwai tanaji da aka yi, kamar da kuke gani, na raba abinci ga al'umma wanda ke da bukata a ward 10 na ƙaramar hukumar Rimi. Kowace ward an tsara da shugabanci kyakkyawa wanda za su raba ma al'umma masu bukata wannan abinci wanda yake yana cikin abin da ake ce ma raw food, wato abinci wanda ba a sarrafa ba. Akwai kuma tsari da aka yi kamar waccan shekarai, an sake ɗabbaka shi, an sake inganta shi. Shi kuma tsari ne shi kuma a ward 10 shi ma wanda za a ba da ciyaswa ga waɗanda ke da bukata. Shi kuma tsari ne wanda za a ba da kwakko lokacin da za a yi buɗe baki. Bayan an gama buɗe baki kuma za a ba da abinci ga waɗanda suke bukata. An yi tsari, wata rana za a ba da wake da shinkafa, wata rana za a ba da wake, shinkafa da taliya, wata rana za a yi tuwo, wata rana za a yi abin da ya samu. To shi ma akwai tsari kuma akwai kwamitoci da muka sa wa'anda za su raba ko kuma wa'anda za su kula da wannan tsari na feeding wanda za a yi shi a ward 10 kamar yadda aka yi wancan shekarai. Kuma zan yi amfani da wannan dama in sanar da jama'a cewa tsakani ga Allah ina so in miƙa godiya ta musamman, especially ga wa'anda mutanen da suka yi overseeing feeding program ɗinmu na shekarar da ya wuce. Tun daga wancan lokacin, rahotannin da muka samu daga al'umma, tsakani ga Allah sun yi ƙoƙari, sun jajirce, kuma sun tabbatar da feeding program ɗin nan ya yi creating ɗin the desired impact ga waɗanda ke buƙata abincin nan. Muna godiya ga waɗannan mutane kuma Allah ya saka musu da alheri. Kuma shi yasa wannan shekarar an ce baka canza your winning horse. Da sayan mutane waɗanda suka riƙe wannan amana, waɗanda suka ɗabbaka wannan al'amari, bana ma su muka sake entrusting wannan amana ta al'umma ga hannunsu don su tabbatar da cewa an inganta ta kuma an yi gaskiya da adalci ga mutanen da ke buƙatar ba da wannan abinci. Banda wannan taimako wanda shi direct taimako ne da al'umma na ƙaramar hukumar Rimi, akwai abokanmu ma da muka kaddamar da tafiya ta siyasa. Su kuma wannan mutane sun hada da EXCO na ƙaramar hukuma, akwai kuma EXCO wanda ke ward ward guda 10 da muke da su. Sannan kuma this time around ma ba mu mance da mutanenmu da ake ce ma 'yan tara tara ba. Kansu wanda ke gudanar da harkar al'umma, musamman ne harka ta jam'iyya da suke taimakawa, kuma mu 'yan jam'iyya ne masu biyayya gare su. Su ma mun yi tsari ne yadda za a yi mu taimake su bakin yadda muke iyawa.